Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Da suna Allah mai rahama mai jin kai, suna na Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Rash na gaya wa Karima dalilin da yasa ba ta zama da kuma dalilin da yasa suke canje-canjen gida. Ta ce mata, "Karima, wannan guje-gujen da kika ga ina yi, nema na ake yi kamar kuɗin guziri, tun daga kan jami'an tsaro har mutanen garuruwa da dama, saboda ni ɗin 'yar damfara ce, 'yar fashi da makami, matsafiya, 'yar ta'adda, kai babu abin da bana aikatawa dai akan wannan da kika gani." Ta nuna mata gold ɗin da ta nuna mata ɗazu da kuma gidan da suke ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Kuka sosai Karima ta fashe da shi tare da rungume 'yar uwar tata. "Anti, wallahi na fi buƙatar ki kusa da ni cikin kwanciyar hankali sau dubu akan wannan kyale-kyalen duniya. Wani irin wauta ne ya kai ki tsunduma cikin wannan haramtacciyar rayuwa?" Hannayen Rash ta kama duka biyu tana dukan fuskarta da shi. "Anti, ki ce min mafarki nake yi, wannan ba gaskiya ba ne." Hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata ta goge. "Ki daina kukan nan, kina karya min zuciya. Wannan ce gaskiyar magana a kaina, kuma dole ki sani komai daɗewa, shi yasa na zaɓi faɗa miki da kaina saboda bani da isasshen lokaci. A yau zan bar ƙasar nan zuwa Bangladesh. Ko me kike buƙata akwai a cikin gidan nan, mu je ɗaki." Wurin ta mayar ta rufe yadda yake. A ɗakin ma cikin closet ta buɗe cikin bangon ta sake yin wani abu, shi ma akwatin ya bayyana manna a jikin bango. Ta saka ranar haihuwar Karima ya buɗe. Kuɗaɗe ne a ciki 'yan dubu-dubu. "Wannan ma naki ne Karima, ko da wata kaddara ta taso babu kowa kusa da ke, ki kwashe ki gudu, domin bana burin ki kare rayuwarki a banza kamar yadda tawa kaddarar ta zo. Kicin akwai kayan abinci kowane iri, a cikin store ma akwai idan kina son dafawa. Don Allah ki riƙe min sirri na, ko da bindiga za a ɗora miki a wuya ki ce baki san inda nake ba, kuma ba ma waya kwata-kwata. Idan kika yi min wannan alfarma, ko bayan raina ba zan manta da ke ba Karima." Ko kare take yi, bata wani damu da dukiyar ba. "Anti, yanzu idan kin tafi sai yaushe zaki dawo?" Kafaɗanta ta dafa. "Idan Allah ya sa komai ya daidaita ba zan wuce sati 2 ba, kuma na yi alkawarin baki labarin yadda aka yi na tsinci kaina a cikin wannan hali." Karima ta ce, "Ni ina jin tsoro anti, ko na koma gida wurin su babanmu." Rash ta ce, "Wannan yana nufin tunan asiri na kenan, kuma ya baki da tabbacin za su karɓe ki idan har makirar gwaggon namu tana nan. Baba ba zai taɓa son mu ba. Kawai ki yi zaman ki a nan, idan ya gagara sai ki nisanta kanki da ƙasar nan. Maza ki shiga wanka ki fito. Maza ki shiga wanka kafin Big Guy ya kawo abinci, akwai inda zan je kuma ba lallai na sake dawowa cikin gidan nan ba. Ko za mu sake haɗuwa a rayuwa sai idan Allah ya nufa." Sake rungume juna suka yi, Karima na kuka sosai mai sauti. Alamar tsayuwar mota suka ji. "Yi sauri ki shiga wanka, zan koma falo kada ya zargi wani abu." Sai da ya ajiye kayan a saman tebur ya faɗa mata cewar sun yi magana da manaja, ya ce zuwa ƙarfe 2 komai zai kammala. Jirgin da yake so ta bi na ƙarfe 5 ne. Murmushi ta yi suka ci gaba da tattaunawa. Gari ya haske sosai, Zainaba ta shirya cikin wata riga na shadda, ta zambala hijabi ta fito har harabar gidan wurin ɗakin mai gadi, sannan ta yi sallama. Mamaki ya cika shi domin dai gate a kunne ya kwana. Ko sallah ɗakinsa yake yi gudun samun matsala kamar yadda aka ji da masa ya kula da komai. Wace ce ta shigo kuma ta wace hanya? Yana fitowa ya ga Zainaba a tsaye idanunta ƙura ƙofar ɗakin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo aljana, dan Allah ki yi min rai hajiya. Ban cuce ki ba iya zaman da muka yi." Ya koma ɗaki a guje ya kulle. Tsaki ta ja, ta ce, "Kai Allah bana son rashin hankali, ka fito ka bani waya zan kira mijina, ni mutum ce." Ya ce, "Ba zan taɓa yarda da ke ba wallahi, bari na kira shi ya zo ya gane wa idanunsa aljanin gidansa sun fara bayyana a siffar mutane." Tsaki ta ja tare da dafe kanta, sannan ta nemi wuri ta zauna a bencin da yake zama. Ko da ya kira Muhammad yana sashin abbansu za su karya a tare. Wayar tasu ta yi ƙara, ai kuwa yana sanar da shi ya ce, "Yaushe muka fara irin wannan wasan da kai? Saboda kaga ina cikin damuwa shine zaka fake da matata ka yaudare ni?" Ya ce, "Kamar rai mai gida, wallahi ne ma ban yarda ita bace, kawai ka zo ka duba ko aljana ce." Abba ya ce, "Menene kuma?" Muha ya ce, "Kaji wai Zainaba ya gani a cikin gidan har ta bashi umarni ya bata waya ta yi magana da ni." Ya ce, "Kwantar da hankalinka Muha. Ka nemo min Shafi'u a waya ya je ya ɗauko malam su tafi gidan naka, idan da gaske mutum ce a zo gidan nan da ita."
Ko da suka kira Shafi'u a waya, yana shirin fita wurin aikinsa. Maganar ta razana shi, amma ya ce yanzu zai tafi gidan malam su je can ɗin. Ramatu da aka yi komai a gabanta kuwa har da kukan farin ciki. Yana fita ta nufi ɗakin Maya. Ta ce, "Ki taya mu farin ciki da gode wa Allah an ga Zainaba." Sai da hanjin Maya suka kaɗa, amma bata tada wani hankalinta ba, sanin abin da ke gabanta akan Zainaba. Kawai ta nuna farin cikinta ita ma. Lokacin da suka iso gidan, a waje suka ajiye mota suna buga gate, mai gadi ya kasa fitowa ya buɗe, sai Zainabu ce ta cire sakata suka yi ido huɗu. "Ina kwana yaya?" "Zainaba, ke ce da gaske ko ko wasu shaidanin ne ke ƙoƙarin yaudarar mu?" Tana hawaye ta ce, "Wallahi Allah yaya ni ce, Allah ya nufa zan dawo gare ku cikin aminci. Ina kika shige ne? Kowa ya shiga damuwa akan rashin ki." Shiru ta yi tana sharar hawaye. Malam ya fito ya ce, "Kuma isa can gidan zai fi, tunda Allah ya amshi addu'ar mu sai ta warware mana komai." Mota suka shiga ya kama hanyar gidan, har lokacin kuka take yi saboda ta yi alkawarin ba za ta faɗi abin da ya faru ba, yanzu me za ta ce da su idan ta isa gidan? Har suka isa babban gida, Zainaba ba ta daina zub da hawaye ba, zuciyarta cike da tunani iri-iri. Wace irin ƙarya za ta shirya musu domin kare kanta? Babban falon gidan suka nufa dukansu domin da alama duk wanda ya kamata ya san da dawowarta ya sani kuma sun halarta. Da sallama suka shiga, Muhammad na daga zaune ya miƙe yana kallon ta cike da mamakin anya ita ce kuwa ko dai gizo take masa. Hannunsa Shafi'u ya riƙe tare da yi masa alamun su zauna. Zainaba ma ta zauna a ƙasa cike da kunyar sarkanta. "Ina kwananku?" Hajiya Lanti ta taso ta rungume ta sai hawaye. "Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana mai cike da ɗimbin farin ciki. Allah ka ƙara haɗa kan zuriyar mu, ka kare mu daga sharrin dukkan wani mai bibiyar mu da sharri, amin." Abba ya dube ta ya ce, "Hajiya Lanti, don Allah ku nemo wuri ku zauna, kada a ɓata wa malam lokaci." Tana riƙe da hannun Zainaba. Har wurin zamanta ta zaunar da ita. Wurin ya ɗauki shiru, kowa Zainabu yake kallo yadda ta koma kamar wacce ta yi ciwo. Malam ya katse shirin da salatin Annabi. Sai ya ci gaba da addu'o'in neman tsari. "Allah muna tawassuli da sunayenka kyawawa ɗari ba ɗaya, ka ƙara shiga tsakaninmu da sharrin mutum da aljanu, mugu da muguwa, da dukkan wasu shaidanu masu bibiyar mu da sharri. Hakika a cikin 'yan kwanakin nan Allah ya jarabci ahalin nan ta fanni da dama, sai dai mu ce alhamdulillah. Malama Zainaba, za mu so ki faɗa mana abin da ya faru da ke tun daga barin gidan mijinki har ranar yau." Ta ce, "Assalamu alaikum, da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya. Ina fata kowa zai yafe min akan abin da na aikata a lokacin da mijina da 'yan uwansa suka fi matuƙar buƙata ta. Na gudu ta hanyar juya masa baya har rabuwar aure ya shiga tsakaninmu. Ina ga alhakinku ne yake bibiyata har wannan ya faru da ni. Ina neman gafarar ku, musamman mijina da iyayensa. Abin da ya faru bayan na nufi gidan Muhammad na kwashi abubuwan da nake buƙata har na bawa mai gadi mukulli na fito shine ina tafiya sai wata mota ta gifta min, nan suka fito da bindigogi, ban sake sanin inda nake ba sai jiya da daddare suka dawo da ni a mota aka ajiye ni a ƙofar gida. Ko da na duba abu ɗaya yake har na shige, mai gadi bai sani ba sai da safe ya ganni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wuri ya ɗauki maganganu, kowa da abin da yake faɗa, sai da Abba ya dakatar da su. "Zainaba, ko za ki iya gano mutanen da kuma wurin da suka kai ki?" "Ba zan iya ganewa ba Abba, saboda fuskar su a rufe yake. Ni ma bana cikin hayyaci na har suka dawo da ni." Malam ya ce, "Allahu Akbar, yanzu abin da ya kamata sai a sanar da jami'an tsaro an same ta. Kuma ya kamata a nufi asibiti da ita a duba lafiyarta sosai gudun wani ɓoyayyen al'amari ya bayyana a gaba. Sai addu'o'in nan da na baku a baya kada a yi wasa da su, suna da matuƙar fa'ida, insha Allah ba za su yi nasara a kanmu ba." Hajiya Lanti ta ce, "Anya Alhaji, ba mutanen nan ba ne suka fara waiwayar mu?" Cike da ƙarfin gwiwa ya ce, "Ko ma wane ne, Allah ba zai bashi nasara ba domin da shi muka dogara, kuma ina so ki cire wannan tunani a zuciyarki. Hamza, maza ka kira min mahaifin Zainaba a waya a sanar da su domin hankalinsu su ma ya kwanta." Muhammad ya yi wa Shafi'u raɗa a kunne, "Yauwa malam, dama ya ce a sanarwa da Zainaba ya mayar da aurensu tun sati ɗaya da ya wuce, dama dai bata kammala idda ba." Malam ya dubi Zainaba ya ce, "Alhamdulillah, wannan ya yi kyau. Kin ji Zainaba, mijinki ya yafe miki kuma ya mayar da aurenku. Shi ma yana neman gafararki da sauran mutane." Hajiya Lanti ta yi ƙarfin hali tare da sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Zainaba, don Allah kada ki ce a'a. Moha yana matuƙar son ki, ba zan iya jure rashin ki a kusa da shi ba, domin duka laifin nawa ne kuma na gane kuskure na. Ki yafe min Zainaba, na cutar da ke sosai a zamar ku." Zainab ta ce, "Ki daina kuka Hajiya, komai ya wuce, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Insha Allah muna tare, ba zan sake bijire muku ba. Allah ya miki albarka Zainaba. Allah ya inganta zaman ku ya sa da jinkiri," cewar Hajiya Mariya. Sauran matan da 'yan uwa suka tofa nasa albarkacin bakin, aka sake rufe taro da addu'a, kowa ya nufi ɓangarensa.
Zainaba ta bi Hajiya Lanti da Muhammad zuwa ɓangarenta. Umarni Hajiya Lanti ta bayar a kawo masa abinci saboda da alama Zainaba yunwa take ji, sannan ta bada dama a girka wa Zainaba dukkan abin da take so. Muhammad dai sai kallonta yake yi kamar wani maye, har Hajiya Lanti ta koma ɗaki saboda ta ba su wuri. Shiru ya ratsa na ɗan lokaci sannan ya ce, "Zita, ga mijinki ya zo da ƙoƙon barashi a karo na biyu. Ina so mu zauna lafiya cikin soyayya da aminci, girmamawa da haƙuri da juna, saboda mu ba yara ba ne. Kuma mun riga da mun san halin juna, ba ma burin wani abin ya sake kawo mana saɓani a tsakaninmu. Insha Allah ba za ki sake kama ni da laifin cin amana ko rashin adalci ba." Dan tura shi ta yi tana waige-waige kada wani ya gansa a haka. Sannan ta zuba masa idanu saboda wani irin so take yi wa mijinta mara misaltuwa, wanda ta san ko shi yana yi mata irinsa. Ta ce, "Ka yafe min mijina, na sa ka cikin wani hali a zaman aurenmu, ba na kyautata maka, ina fata komai zai zama tarihi mu fuskanci gaba." Wani sumbata ya sake kai mata a kumatu, ya ce, "Allah ya bar mu tare har abada." A hankali ta furta, "Amin. Ina jin yunwa sosai." Ya ce, "Sorry, ki cire wannan babban hijabin mana, ko ba kya jin zafi ne?" Murmushi ta yi, ya san ba za ta cire ba saboda kunyar Hajiya. Haka tare suka ci abincin har ya tabbatar da ta ƙoshi. Isowar jami'an tsaro ya sa suka fito har falon Abba, aka yi mata tambayoyi, amma babu wanda ta bada wani gamsasshiyar amsa, kawai ta nuna bata san komai ba. Dole suka haƙura akan za su ci gaba da bincike ko Allah zai sa su gano wani abu. Zuwa wani lokaci ɓangaren Hajiya Lanti ya cika da 'yan tarbar Zainaba har da Saramatu, amma Maya bata biyo ta ba saboda magungunanta suna hanya, wanda za ta amsa a yau, gobe da safe kuma take son komawa Lagos. Muhammad kansa ya kira Safiya suka yi magana da Zainaba har da iyayenta, ta tabbatar musu cewa tana lafiya, su kwantar da hankalinsu. Mama ta ce hankalinta ba zai kwanta ba. Za su turo Safiya ta zo ta duba musu ita, sai ta yi mata kwana 2 tunda aurenta ya kusa ita ma. Kuma suna jin kunyar zuwa a matsayinsu na iyaye. Ita ma bai kamata ta zuwa yanzu ba tunda an mayar da aurenta, ta yi haƙuri kawai har sai lokacin biki wanda ya rage sati 6 sai ta zo gaba ɗaya. Godiya ta yi, sannan ta yi magana da babansu, ya ƙara yi mata nasiha akan muhimmancin riƙe ibada da haƙuri da kowa da suke tare. Ramatu ta ce, "Muhammad, ya kamata ka bani aron matar nan taka minti 2 za mu tattauna." Ya ce, "A'a matar yayana, ai komai a gabana, ba zan iya nesa da ita ba wallahi." Dariya suka saki. Hajiya ta ce, "Ka zo ka bada mukullan gida, direba zai kai yaran nan a gyara muku wurin. Na san dai yau can zaka koma tunda matarka ta dawo." Yana tafiya ta ja hannun Zainaba suka nufi ɗakin baccin Hajiya. Har bakin gado suka zauna, sai firij ta buɗe tare da ɗauko kwalaban ruwa iri-iri, amma ba ruwa ne a ciki ba, sai kuma wasu robobi irin na takeaway. Ta ce, "Tunda mai gida ya faɗa min kin dawo, na tanadar miki waɗannan abubuwan. Domin na san dai ƙanina ba zai ɗaga miki ƙafa a yau ba, gashi an kwana 2, ina so ya ji bambanci gaskiya, ko ba haka ba?" Kunya ta rufe Zainaba, kawai ta kawar da kai saboda irin abubuwan nan ba su dame ta ba kwata-kwata. Idan bata manta ba, tun aurenta da aka yi mata sai haihuwar mami da Hajiya ta sa aka bata, wasu ma dai zubarwa ta yi domin bata yarda da magungunan ba. Ta ce, "Ki saki jiki da ni Zainaba, mun zama ɗaya, kuma Allah ya sani ko a lokacin baya ina ƙaunar ki. Dama dai gudun ɓacin ran Hajiya ne yasa nake hantar ki a gabanta. Habawa antina, ba na so kina tuna abin da ya faru a baya, wannan kaddara ce kuma ya wuce. Amma ni ba na son shan irin waɗannan abubuwan anti, hasali ma ban yarda da su ba, kuma tsoron su nake ji saboda cututtukan da suke jawowa." Ta ce, "Na gode ƙwarai Zainaba da kika fahimce ni, amma kuma kin yi wa maganganun gyaran mummunar fahimta. Duk da kina da gaskiya, wani abin bai kamata muna amfani da shi ba ba tare da binciken yadda aka haɗa shi ba. Ni ma nan da kika ganni bana wani sayan magunguna, kawai dai natural abubuwa nake amfani da su kamar 'ya'yan itace, ganyayyaki da kuma zuma. Kada ki manta Zainaba, kin sha gwagwarmaya sosai a baya. Yanzu lokaci yayi da zaki sanar da mu ɗimbin farin cikin da za ku dawwama da shi a zuciyarku har ƙarshen rayuwarku." Ta ce, "Na fahimta, insha Allah zan yi yadda kika ce. Yawwa, ko ke fa Zainaba?" Sai ta ɗauko wani gora ta ce, "Kin ga wannan ɗan gyaɗa ne da mazar ƙwaila. Ni na wanke fe sannan na markaɗa a blender na tace, sai mazar ƙwaila kuma na saka ta yi sanyi sosai, saboda haka ki shanye duka. Ina so ke ma ki haɗa idan kin koma gida. Aƙalla ki yi kwana 3 kina sha. Na tabbatar za ki bani labari domin za ki ji sabon bayani, za ki sha godiya sosai da kuma sa albarka. Wannan robar kuma aikin sanya ɗar miya dai namu na gida wanda ake girki da shi ko? To shine ƙwara 10 na ɓare aka dake shi ya zama gari. Sai zuma babban cokalin cin abinci da dafaffen kwai guda ɗaya. Sai na yayyanka ya koma haka, kamar kwaɗa zaki cinye shi duka ki lashe kwanan.
Ba zan miki bayani ba, a bakinsa zaki ji komai. Kwara ɗaya na jiƙa da ɗan ruwan ɗumi kaɗan ya jiƙu. Sai na fasa kwai guda ɗaya da zuma teaspoon 2 na kaɗa, saboda haka zaki shanye shi. Shi ake kira emergency saboda saurin saukar da ni'ima yake yi. Yadda kika san kwai yana da santsi da yauƙi, to idan aka haɗa haka zaki dawo. Yadda kika san zuma na da zaƙi, ke ma haka zaki zaƙin. Shi kuma wannan zogale ne ɗanye na dafa shi, ruwan na jefa mazar ƙwaila. Zaki dinga amfani da shi sosai, zai game miki jiki. Ganyen kuma na kwaɗanta mana shi da wadatacciyar gyaɗa da tumatir da albasa da kayan ɗanɗano, shi ma wani sirri ne na daban. Wannan gorar kuma ruwan rake ne, ruwan kwakwa, kankana, ruwan lemo, ayaba da abarba da dabino ne. Na haɗa wuri ɗaya aka yi blending, sai na zuba su a ciki, shi ma emergency ne yar uwata. Ina so ki fara da su, wallahi ke da kanki za ki neme ni, sai mu ɗaura darasin daga inda aka tsaya. Zainabu ta ce, "Kai anti, zan iya cin wannan na gyaɗar miya da kwai kuwa?" Murmushi ta yi, "Daurewa za ki yi ki cinye yanzun nan, ko kuma da kin kurɓe sai ki kora ruwan itace, zai fi tafiya, kada zuciyarki ta tashi." Ai kuwa nan take ta fara, wanda da ƙyar ta iya cinyewa saboda cikinta ya cika ga tashin zuciya. Ta ce, "Ki ajiye sauran a fridge, babu wanda zai taɓa miki. Shi yasa muna isowa na kawo su nan, kin ga an jima idan muka ci abinci sai ki shanye sauran." Hajiya ce ta shigo saboda an fara kiraye-kirayen sallah. Me ake tattaunawa ne a nan wanda ba a so mu sani? Murmushi suka yi, sai Ramatu ta ce, "Hajiya, wayan shawarwari nake ba wa kanwar tawa. Kin san kanin nawa yau ango ne." Kunya sosai ya kama Zainaba saboda bata sake da Hajiya irin hakan nan ba kamar da take yi da sauran surukanta. Ai kuwa dai a ba da himma. Dariya Hajiya ta yi alamar maganar ta yi mata daɗi. "Ni ma zan ba da nawa gudunmawar kafin su tafi. Ku je ku yi alwala, an yi sallah sai mu ci abinci." Cikin nishaɗi da barkwanci suka haɗu aka ci abinci, sannan Muhammad ya ce wa Hajiya ya yi magana da abokinsa likita, ya ce su same shi a asibiti, za a ɗauki jinin Zainaba a yi mata gwaje-gwajen da ya dace. Fatan alkhairi ta yi musu, sannan suka nufa asibitin. Tunda suka bar gidan a tsorace take, duk da ta san babu wani alaka da ya shiga tsakaninta da mutanen Rash. Amma tana jin tsoro saboda 'yan shan jini ne, za su iya yin komai domin ɓata wa mutum rayuwa. Yana lura da ita bai ce mata komai ba har suka isa ofis ɗin Dr. Salim. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Madam, dole fa ki kwantar da hankalinki, ba wani abu bane. Domin mutane da dama akan kawo su nan duk ƙarshen wata ko bayan watanni domin a gwada su a tabbatar da lafiyarsu. Wannan abin da za mu yi babban gata ne a gare ki, kada ki damu, Allah na tare da ke." Kawai sai ta cire tsoro a zuciyarta, ya kira ma'aikaciyar jinya ta fara auna yanayin gudanar jininta, bugun zuciya da kuma numfashi, wanda aka samu daidai, babu wata matsala. Aka ɗebi jininta domin kaiwa ɗakin gwaje-gwaje, ya ba su shawara su dawo da yamma lokacin an gama komai, sai kawai su karɓi sakamako. Godiya sosai Muhammad ya yi masa, suka nufi supermarket inda ya ce ta ɗauki dukkan abin da ta san tana da buƙata saboda kawai hankalinta ya kwanta. Kayan shafe-shafen da take amfani da su ta ɗauka da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba. Sai kayan zaƙi da ya biya suka siya, sannan suka nufi gidan iyayensa. Suna nan gidan har yamma, Dr. Salim ya kira shi, sakamako ya fito, ya je domin ya karɓo. Nan ya je ya karɓa, duk gwajin da aka yi mata lafiyar ta kalau, sai zazzaɓin cizon sauro da ke cikin jininta. Ya rubuta masa magungunan da zai saya mata ta sha na kwanaki 3. Godiya sosai ya yi masa tare da biyan kuɗin. Ya fice cike da murna za su fara gina sabuwar rayuwa da matarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take.